Hausa abar alfaharinmu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin ci gaba da kulawa da dimokuraɗiyyar Najeriya da kuma ba ta kariya a kodayaushe. Ministan harkokin tsaro na ƙasa Christopher Musa ya yi kira ga 'yan jaridu da su riƙa yaɗa labarai da suke da inganci da kuma tushe. Gwamnatin jihar Kebbi ta yi kira ga malaman addini da ya kasance suna tsayawa kan abin da suke koyarwa lokacin da suke karantar da mabiyansu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Sarabi Bello, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin ci gaba da bawa mulkin dimokuraɗiyya kariya da ma ƙara inganta shi, ta yadda za a ci gaba da samun haɗin kai a tsakanin al'ummar Najeriya. Ga ci gaban rahoton.
Shugaban ƙasar ya yi wannan bayani ne a wajen taron shan ruwa na addinai daban-daban da ya yi da shugabannin jam'iyyar APC da kuma majalisar tuntuɓa ta jam'iyyun siyasa IPAC a fadar gwamnati. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa matsayinsa na ɗan siyasa wanda ya sadaukar da kai domin tabbatar da dimokuraɗiyya zai ci gaba da bunƙasa dimokuraɗiyyar ƙasar. Sannan ya buƙaci ɗaukacin 'yan siyasa da su yi hakan ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ba.
Ministan harkokin tsaro na ƙasa General Christopher Musa ya yi kira ga 'yan jaridu a faɗin tarayyar Najeriya da ya kasance suna nuna ƙwarewa a lokacin da suke ba da rahotannin abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar nan, tare da kaucewa ba da rahotannin wato al'amuran da suka shafi 'yan ta'adda. Cewar sa hakan na ƙara ba su dama wajen ganin cewa suna da wani ƙarfi da kuma iko da ake yada abubuwan da suke yi. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da 'yan jaridu jim kaɗan bayan kammala wani taro na musamman da aka gudanar na manya-manyan jami'an sojin ƙasar nan da kuma sauran shugabannin tsaro a cikin ƙasar nan.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa rundunar sojin ƙasa tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro na ƙara ƙaimi wajen yaƙar 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami da kuma sauran matsalolin tsaro a sassa daban-daban na wannan ƙasa, wanda ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Ya bayyana cewa sojoji sun yi asarar wasu daga cikin jami'ansu a bakin aiki, amma duk da haka jami'an tsaron sun ci gaba da yi wa 'yan ta'adda da 'yan bindiga babban ta'adi, inda hakan ya sa aka kashe wasu daga cikin kwamandojinsu da lalata kayayyakinsu. Yayin da yake sake jaddada ƙudurin rundunar soji na kawar da dukkan wata barazana ga zaman lafiya da haɗin kan ƙasa, Janar Christopher Musa ya roƙi 'yan Najeriya su ci gaba da baiwa sojoji da sauran hukumomin tsaro goyon baya ta hanyar ba su sahihan bayanai da za su taimaka wa ayyukansu da suke gudanarwa. Ya jaddada cewa magance matsalar tsaro na buƙatar haɗin gwiwa da kowa da kowa. Ya kuma lura da cewa duk wanda aka samu yana taimakawa 'yan ƙungiyoyin aikata laifuka da bayanai ko kuma kayan aiki, za a ɗauke shi a matsayin abokin aikata laifi kuma za a hukunta shi yadda ya kamata. Har ila yau ya sake jaddadawa 'yan Najeriya cewa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin tarayya na ci gaba da tallafawa rundunar soji da sauran hukumomin tsaro domin dawo da zaman lafiya da tsaro a faɗin ƙasar nan. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da babban sakataren ma'aikatan tsaro Richard Filingwa, babban hafsan tsaro Janar Olufemi Oluyede, da babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, da babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Idi Abbas, da babban hafsan sojin sama Air Marshal Sunday Aneke, da kuma babban hafsan binciken sirri na tsaro Laftanar Janar Emmanuel Undiandeye. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Kebbi ta yi kira ga malaman addini da ya kasance suna tsayawa wajen koyar da abubuwan da suka shafi gyara tarbiyya da samar da zaman lafiya da kuma haɗin kan al'umma a kodayaushe a duk lokacin da suke karantar da mabiyansu. Wannan wato kwamishinan harkokin addini na jihar ta Kebbi, Muhammad Sani Aliyu, shine ya yi wannan kira a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Wakilinmu Abduljalil Muhammad Bawa na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Gwamnatin jihar Kebbi ta hanyar ma'aikatar harkokin addini ta jiha ta buƙaci malaman addini da su guji amfani da wuraren ibada a matsayin dandamali na siyasa ko kuma sukar manufofin gwamnati. Kwamishinan harkokin addini na jiha, Muhammad Sani Aliyu, ne ya yi wannan kira yayin da yake ganawa da manema labarai bayan wani sabon bayani na siyasa da ake zargin wani malami, Malam Bashar Jega, ya yi a wani taron addini. Sani Aliyu ya shawarci shugabannin addini da su mai da hankali wajen wa'azin ɗabi'u da za su inganta zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma, yana mai jaddada cewa masallatai, coci da sauran wuraren ibada bai kamata a riƙa amfani da su wajen tunzura mabiya kan hukumomi da ke kan mulki ba.
Kamar yadda muka sani, tun da an ka ƙirƙiro wannan jiha ake ta ƙoƙarin nema da fafatukar a yi ma'aikata ta al'amura na addini. Allah ya ƙaddari an yi shugabanni na gwamnoni na jiha, sojoji, an yi fararen hula, kuma sun shekara 8, 8, 8 har shekara 24 bayan shekaru na sojoji. Allah bai ƙaddari aka samu wannan biyan buƙata ba sai wannan lokaci. Don haka a hito a ce ba a yi ma addini komi ba, muna ganin ba a yi adalci ba, kuma ba gaskiya ake faɗi ba, wata manufa dai ce ake da.
Kwamishinan ya ƙara bayyana cewa malaman addini da ke da sha'awar shiga harkokin siyasa suna da 'yancin yin haka a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasa ta hanyar shiga siyasa a fili tare da neman muƙaman zaɓe. Sani Aliyu ya kuma buƙaci shugabannin addini da su kasance masu jagorantar gaskiya, juriya da fahimtar da juna a tsakanin 'yan ƙasa, yana mai cewa irin waɗannan kyakkyawan ɗabi'u su ne ginshiƙin koyar da dukkanin addinai. Ya jaddada cewa malaman addini na taka muhimmiyar rawa wajen tsara alƙiblar tarbiyyar al'umma, don haka ya dace su riƙa jagorantar mabiyansu zuwa ga zaman lafiya, haɗin kai da kuma jituwa. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun
Ciwon dundumin ido ko kuma glaucoma ciwo ne da aka sani wanda yake matuƙar kashe idanun mutane, yake kuma tasiri wajen lalata shi, musamman ma yadda masana suka bayyana cewa ciwon ba wai yana tsayawa ga idanu ba ne, yakan yi tasiri wajen sanya damuwa a ƙwaƙwalen waɗanda suke fama da wannan ciwo na glaucoma. Sun yi kira ga a dinga a ci gaba da wayar da kan al'umma wajen ganin an ci gaba da wayar da kan al'umma dangane da illolin da suke tattare da wannan ciwo a wato bikin ranar masu ciwon glaucoma da ake ta duniya karo na 11 wanda ake gudanar da shi a kowace shekara. Wakilinmu Muhammad Nura na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cewar masana kiwon lafiya, cutar ta hawan jinin ido wato glaucoma wata cuta ce mai afka ma idanuwa wacce a hankali take lalata jijiyar da ke isar da bayanan gani zuwa ga ƙwaƙwalwa. Cutar tana yawan bayyana ba tare da gargaɗi ko alamu ba, wanda ke sa yin bincike ido akai-akai zama wajibi, musamman ga mutane masu shekaru 40 zuwa sama. Bincike ya nuna cewa a Najeriya kusan mutum 5 a cikin 100 na waɗanda ke shekaru 40 zuwa sama suna cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta. Ga mutane da dama kamar Laurentia Celestine, shirye-shiryen wayar da kai suna ba da damar sanin abubuwa game da cutar.
Na gane cewa idan mutum yana da wani relation ɗin shi da yake fama da glaucoma, ya kamata ya zo da sauri, so da in ka zo za a gaya maka abin da za ka yi a handling case ɗin.
Wannan taron wayar da kai na zama wani ɓangare na ayyukan da cibiyar kula da idanu ta ƙasa ta shirya domin kamfen ɗin wayar da kai na shekara-shekara.
5 in every 100 adults above 40 years that are affected.
Ba mun yi ma mutanen da suke maƙwabtaka da mu Wannan shekaran mun ce ma'aikatanmu.
Wannan dai shine karo na 15 na taron wayar da kai na duniya game da cutar glaucoma domin ƙarfafa mutane su ba da muhimmanci ga lafiyar idanunsu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nura Isa, labaran NTA.
Gidan talabijin na NTA ya ƙara ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki na ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan mabiya addinai daban-daban a jihar Bauchi, a inda ya gudanar da wani wato gagarumar lacca karo ta biyar ta wato azumin watan Ramadana, inda aka haɗa malaman addinin Musulunci da kuma na mabiya addinin Kirista domin ganin an ƙara samar da zaman lafiya da kuma ɗorewar tattalin arziki a faɗin jihar. Wakilinmu Halliru Ahmad na ɗauke da cigaban rahoton.
Taron lakcan karo na biyar da gidan talabijin ta ƙasa NTA Bauchi ke shiryawa, an yi mishi taken ni'imomin Ubangiji ta hanyar gode masa da kuma batutuwan tsaro, na da manufar ganin cewa an ƙara ilmantar da al'umma dangane da buƙatar da ke da akwai na gyara alaƙa tsakanin bawa da Ubangiji da kuma mahangar addinin Musulunci kan zaman lafiya tsakanin al'ummar Musulmai da ma waɗanda ba Musulmai ba.
Duk wanda aka tsawaita masa rayuwarsa.
Masu jawabai a lokacin wannan taro sun gabatar da muƙalu daban-daban kan godiya wa Ubangiji da kuma muhimmancin kare rai a addinin Musulunci.
Duk halin da ka tsinci kanka, ka gode wa Allah, ka gode wa ni'iman Allah. Kuma Allah ce in ka gode zai ƙara maka. Kenan in baka gode ba, zai rage abin da ma yake da shi, zai tafiyar da abin da kake da shi. Wannan ɓangare kenan. Sai ɓangare na biyu na lecture akan kare rayuka, wanda muhimmancin rai Musulunci yana ɗaya daga cikin ginshikai guda biyar da Musulunci zo ya kare ya haɓaka su, shine rayuwar ɗan adam.
Janar Manaja na NTA Bauchi, Hajiya Fati Isa, ta bayyana cewa gidan talabijin ta NTA tana shirya irin wannan taro ne domin ƙara wanzar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'ummar jihar Bauchi mai mabambantan addinai.
Babban makasudin wannan taro shine domin a ilmantar da jama'a, a faɗakar da su akan ni'imomin da Allah ya mana, kuma ta ya za mu gode masa akan ni'imomin. Shi yasa muka gayyaci waɗannan Islamic scholars ɗin domin su sanar da mu Allah ya mana rahama, to ta ya za mu gode masa ne.
Ba shakka dai wannan taron lakca ya ƙara zaburar da mahalarta da ma sauran al'umma kan mahimmancin sanin ni'imomin da Ubangiji ya yi wa bayi da kuma mahimmancin ɗorar da zaman lafiya a tsakanin al'ummar Musulmai da ma waɗanda ba Musulmai ba. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne da gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin labaran su ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Shirin na rabon abinci na Renewed Hope, wato na watan Ramadana, na ci gaba da shiga lunguna da saƙunan Najeriya wajen rabon tallafi da kuma kayan abinci ga iyalai da kuma al'umma daban-daban, musamman ma waɗanda suka shafi malaman addinin Musulunci da ma sauran mabiya addinin a lokacin da ake gudanar da ibadar ta azumi.
Wannan shiri dai a wannan lokaci ya kai ziyara zuwa ƙaramar hukumar Daura da kuma ƙaramar hukumar Ɓauren jihar Katsina. Wakilinmu Hussaini Suleiman ya ba mu rahoton cewa mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman akan harkokin da suka shafi harkokin siyasa shine ya jagoranci raba kayan abincin. Ga ci gaban rahoton nasa.
Tallafin wani ɓangare ne na ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ya tallafa wa al'umma tare da rage raɗaɗin halin tattalin arziki, musamman a watan azumin Ramadan. Waɗanda suka amfana a wannan tagomashi sun haɗa da limaman Juma'a da na'ibansu da masu kiran sallah da kuma dagatai. Sauran sun haɗa da baturan 'yan sanda da shugabannin civil defense da sauran wakilan jami'an tsaro da ke yankunan biyu. Shugaban kwamitin raba tallafin a jihar Katsina, Sabiu Sa'idu Mahuta, ya ce kowane limami da na'ibi da mai kiran sallah za a ba shi buhu 2 na shinkafa mai nauyin kilo 25 da kuma na cefane.
Farin ciki da kake gani a fuskokin mutane, walwala da addu'a alheri da suke yi, sai babu wani abu da nake tsammanin a duniya ga mai hankali da zai yi ya faranta mai rai fiye da wannan. Irin abin da suka nuna na farin ciki da wannan abin ya nuna buƙatar da ake da shi ta tallafin da kuma zuwan da ya akan lokacin da ake buƙatar shi.
Ba komai ba ne ya jawo hankalin shi SSA Alhaji Ibrahim Kabir Masari ya zuwa tallafa wa al'umma da irin wannan kayan masarufi da ma abin cefane, illa tausayin talaka da kuma son kawo inganci cikin wannan mulki na mai girma Bola Ahmed Tinubu.
Wani bawan Allah ne wanda yake da kishin al'umma, kuma ya ga me zai yi dama da ya samu, me zai yi domin ya taimaka al'ummar da yake tare da su. Bai tsaya a yankin shi kadai ba, sai ga shi wannan dama da yake ita ta shafi ƙasa ga baki ɗaya. Saboda haka gara ya fara da jihar shi.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana godiyarsu ga shugaban ƙasa da wannan abin alheri.
Na amfana da naira 30,000 da kuma buhun shinkafa guda biyu.
Muna addu'a ta alkhairi akan wannan abu, Allah tabbatar da alkhairi wanda ya wannan abun, Ubangiji Allah ka buɗa mishi.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun ansa, kuma muna fatan Allah ya ƙara yauta mana ire-iren waɗannan bayan Allah masu taimaka al'umma da addini.
Alhamdulillah, muna fatan alkhairi a gare shi, Allah sa a ƙara irin wannan kuma kowa ma ya samu muna.
Irin wannan tallafi zai zaga sauran ƙananan hukumomi da ke jihar Katsina. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
A nan kuma an gudanar da wani taro na wato ba da horo ga masu ruwa da tsaki, inda suka yi kira ga masu wato tattara bayanai da su riƙa amfani da ƙwarewarsu wajen tattara bayanan da kuma yin nazari a kansu domin ba da sahihin rahoto. Wannan da ya kira an yi shi ne a lokacin da aka wato gudanar da wani taro na kwana 6 ga waɗanda suke tattara bayanai a wato abinda ya shafi harkokin karantar da Fulani makiyaya. Wakiliyarmu Sabira Aliyu na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Bayanai na baya-bayan nan sun nuna cewa kimanin yara miliyan 5.5 ne daga al'ummar makiyaya ba sa samun zuwa makaranta a faɗin Najeriya. Wannan ne ya sa hukumar ilimin makiyaya ta ƙasa ta gudanar da wani aikin tantancewa da tattara bayanai a shiyoyi shida na faɗin ƙasar nan da birnin tarayya Abuja domin gano matsalolin da ke hana yara da matasa makiyaya samun damar zuwa makaranta. Bayan kammala wannan bincike, yanzu ma'aikatan hukumar na samun horon yadda za su nazarci bayanai da aka tattara tare da gabatar da su yadda ya kamata.
Mun je mun dawo da wannan cikakken nambobi ko kuma bayani wanda ya shafi yaran da ke basa karatu. To yanzu dole ne mu fahimci ya za mu yi mu amfani da wa'annan bayanan da muka dawo da su don mu mai da su a matsayin da za a iya amfana da su.
Masu ruwa da tsaki sun jaddada cewa fahimtar yadda ake nazarin bayanai yadda ya kamata na da matuƙar muhimmanci domin samun ingantattun rahotanni da za su taimaka wajen tsara matakan da za su inganta damar samun ilimi ga yaran makiyayan.
Ma'aikatanmu za su iya ɗaya sanin da za a ba su, za su iya kididdiga, za su iya bincike, za su iya amfani da wannan na'uran zamani da me da za a yi a fitar da report.
Ana sa ran cewa bayan kammala wannan horo, bayanan da aka tattara za su taimaka wajen ƙarfafa shirin ilimi na matakin farko domin baiwa yara marasa zuwa makaranta daga cikin makiyayan damar samun komawa makaranta. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
To daga wannan kuma za mu leƙa Duniyar wasanni domin jin abubuwan da suke wakana.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zaria United FC ta tashi kunnen doki da ABU Workers FC da ci 1-1 a wasan sada zumunci da aka buga a Ƙofar Doka. Wasan ya kasance wata dama ta gwaji da Zaria United ta yi da ƙungiyar ke ƙara ƙaimi wajen shirye-shirye domin fara sabuwar gasar National League One, wadda ake kallonta a matsayin mataki na uku a tsarin gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, kuma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin shiga ƙwallon ƙafa ta ƙwararru. Ana sa ran ƙungiyoyi 10 da Kaduna su shiga wannan gasar, lamarin da ake gani zai ƙara darajar harkar ƙwallon ƙafa a jihar Kaduna. A halin yanzu kuma ƙungiyar ta kammala gwajin lafiyar 'yan wasa na dole wanda jami'an National League One suka gudanar, wani muhimmin sharaɗi da dukkan ƙungiyoyin za su fafata a gasar. Da kammala dukkan tsare-tsaren gudanarwa na lafiyar 'yan wasan, Zaria United tare da sauran ƙungiyoyin daga jihar Kaduna sun shirya tsaf domin jiran fara sabuwar kakar gasar.
To madalla, za mu leƙa ƙasashen ƙetare domin jin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya daban-daban.
Madala Hassan Rabu Bello, ni Shehu Abubakar zan karanto takaitattun labaran ƙasashen ƙetare. Sabon jagoran addini a ƙasar Iran, Mujtafa Khomeini, ya ce ƙasar Iran za ta ɗauki fansa akan mutanenta da aka halaka da suka hada da yara ƙanana da kuma ɗalibai 'yan makaranta. Sabon shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da yake wani jawabi ga 'yan ƙasar Iran. Wannan da ma wasu labaran da za su zo muka daga bakin abokin aiki na Ahmad Umar Kudan. Ahmad Umar Kudan, idan ka shirya, gare ka.
Jagoran addini na Iran ya bayyana haka ne a wata sanarwa ta farko da ya fitar tun bayan da aka naɗa shi a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar, wanda gidan talabijin gwamnatin ƙasar ya karanto. Ya bayyana cewa dole ne mu nemi adalci ga mutanen Iran da suka rasa rayukansu a haran da aka kai mana. Za mu ɗauki fansa, ba za mu manta da jinin waɗanda aka kashe ba. Ya kuma jaddada cewa Iran za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz, yana mai cewa wannan mataki na daga cikin hanyoyi da ƙasar za ta bi wajen kare muradanta. A wani ɓangaren kuma, mutane 66 sun mutu a wani hare-haren jirgi marasa matuƙi da aka kai a ƙasar Sudan. Hukumomin lafiya na Sudan sun tabbatar da mutuwar mutanen akalla 69 sakamakon hare-haren jirage marasa matuƙi da ya rutsa da su a kudancin ƙasar, ciki kuwa har da ɗalibai mata. Harin ya kashe akalla mutane 69, mafi yawan su mata ne da kuma ƙananan yara, kuma an kai harin ne a kan hanyar da ke tsakanin garuruwan Abu Zab da Alfula. Haka zalika, wani jirgi mara matuki da ake zargin 'yan tawayen RSF ne suka tura ya harba makamai kan wata makarantar sakandare da cibiyar lafiya a wasu yankuna. Ƙarshen rahoton ke.
To a gaida Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma zan ƙara miƙa ko wajen abokin aiki na Hassan Rabu Bello domin ya ɗora daga inda ya tsaya.
To madalla, sai kuma hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe za ta kasance. Masu kallon mu, duka duka iya abin da muke ɗauke da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci. Suna Hassan Rabiu Bello, mu ci gaba da kasancewa gidan talabijin na NTA Hausa. Ma'assalam.